Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.
Jaruma Samha M Inuwa, jaruma a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, ta fito ta yi martani ga masu bayyana cewa ta wallafa wani bidiyo tsirara. Kamar yadda kuke gani, jarumar ta ce tana da hankalinta, ya za ta wallafa wannan bidiyo ba ta sani ba. Jarumar ta ƙara da cewa ta sha kiraye-kirayen waya akan wannan bidiyo, sai dai ta bayyana cewa ta kashe wayarta ne lokacin da za ta kwanta. Amma daga ƙarshe dai jaruma Samha M Inuwa ta je ta cire wannan bidiyo da ake magana a kai a shafinta na TikTok. Kuma jaruma wadda ta yi fice a shafukan TikTok ta yi martani ga masu cewa ta yi bidiyo tsirara. Idan ba a manta ba dai, a kwana biyun nan dai an ga wani bidiyo da yake yawo a shafukan sada zumunta a cikin TikTok. An bayyana cewa Samha M Inuwa ta yi bidiyo tsirara ta wallafa ba ta sani ba. Sai dai jarumar ta fito ta ƙalubalanci masu cewa ta wallafa bidiyo tsirara ba tare da ta sani ba. Duk da dai jarumar ta yi ƙarin bayani kan wannan bidiyo da aka gani a shafukan
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Da fatan kowa tashi lafiya. Ni dai yanzu na tashi a bacci, na ga mutane suna ta hayya hayya, wasu suna ta kira na a waya, waya na a kashe. Da ke in zan kwanta bacci ina saka duka wayoyina a flight mode. So naga text ɗin wasu, na ji voice ɗin wasu suna ta kira na, ba a samu na a waya. Na tashi a bacci kenan, sai naga ana cewa na je na yi bidiyo. Ban kula ba, ban sani ba. Wai ba kaya a jikina. Na yi posting, da Allah in cire bidiyon, da Allah in cire bidiyon. Sai na je na duba, sai na ga wannan bidiyon da na yi ai da kaya a jikina, akwai skin tight a jikina baki guntu da vest ma kuma still a jikina. Wai an ce wai tsirara kike, baki sani ba, ki je ki duba, dan Allah ki cire. Sai nake cewa wallahi da kaya a jikina, skin tight. Dan akwai ma wani bidiyon da na yi ma da still a gaban madubi da skin tight ɗin a jikina da vest. To ta min magana antina, sai na tura mata wannan bidiyon da ke ita yar uwata ce. Zan iya tura mata bidiyo na tsirara ma misali. Sai na tura mata wannan bidiyon da skin tight ɗin a jikina guntu haka da kuma vest ɗin. Sai nake ce mata, time ɗin da na yi bidiyo ma kin kalli kayan da yake jikina? Ta ce eh. Na ce to. Ta ce to duk da haka dai ki cire bidiyon, tunda hankalinsu su lissafinsu ya ba su kamar babu kaya a jikinki. To ki cire bidiyon da kawai ya fi alkhairi, tunda dai ga inda lissafinsu ya je. Kawai ki yi haƙuri ki cire bidiyon, ya fi sauƙi. Sai na ce mata to shikenan, ba damuwa. Sai na je sai na cire bidiyon yanzu kenan. So ta yaya za a yi mutum ya zo shi ya bidiyo kuma bayan ka riga da ka san cewa cikin toilet ɗin nan ko ina ko ta ina mirror ne, anything can happen. Kuma ka zo ka shigo cikin toilet, ka zo ka yi bidiyo jikinka babu kaya, bayan ka san komai zai iya faruwa tunda toilet ɗin ko ta ina mirror ne. So ba zai yiwu ba irin wannan. Tunaninku da ya baku ba haka ba ne ba. Wallahi tallahi tunaninku ya baku wrong. Ba haka ba ne ba. Ba daidai ba ne ba. So lissafin da kuka yi ba ku lissafa daidai ba. Da kaya da skin tight a jikina guntu haka baki da kuma vest a jikina time ɗin da na yi bidiyon ma. Amma maybe sai kuka hango skin tight ɗin a jikina kuke tunanin cewa kamar jikina ne ya fito ko wani abu. To da kaya a jikina. Na faɗa muku da kaya a jikina, akwai skin tight a jikina baki da vest a jikina time da na yi bidiyon, kun gane ai. Kuma tsaraici na har abada ba ku taɓa gani ba insha Allahu Rabbi. Duk mai son ya ga tsaraici na ni, insha Allahu Rabbi nashi za a gani. Ba za ku taɓa gani ba da izinin Allah. Ba za ku taɓa gani ba da izinin Allah. In Allah Ubangiji ya so kuma in ya yadda, ni Samha M Inuwa ba za ku taɓa ganin tsaraici na ba. Bijaya Rasulullah. So ku ƙara haƙuri. Ku ƙara haƙuri, ba jikina kuka gani ba. In ma kun hango jikina, to ina da skin tight a jikina black da best time ɗin da na yi ma bidiyon kenan. Kun gane ai. So ba ku ga tsaraici na ba kuma har abada ba za ku gani ba. Na gode sosai ga wanda suka damu da ganin yadda mutane suke magana a comment. Su cewa masu kai wallahi ba su gani ba.
Su sun ce wallahi tallahi su ba ma su gani ba, amma ana ta magana a comment. Na ce musu wallahi tallahi ni ba jikina bane ba. Na ta rantsuwa, suka ce to duk da haka ne cire bidiyo. Na ce okay, to shikenan, ba da wani abu ma sai ban dariya. Na ce wallahi tallahi ni ba jikina ba. Suka ce to dai in cire bidiyon tunda da ya sun fara cewa kaza kaza, wa gwara ki cire, kin san mutane ko abu kaɗan aibin ku ake nema. Sai na ce okay, to ba damuwa, sai na cire bidiyon. So ina yi kowa da kowa fatan alkhairi, da wanda suka ji cewa kamar irin like sun damu ko wani abu zai same ko wani abu ya same ni. Dan Allah ku kwantar da hankalinku, babu wani komai, ba komai, tunaninsu daban, ba haka bane ba. Yawa kuma bidiyo wanda suka yi magana sun isa da ni na cire bidiyo, ba wai don ku yan comment section ba, no, ba don ku ba, don wanda suka isa da ni sun yi min magana sun ce in cire bidiyon tun daga tunanin mutane inda ya je, to in cire bidiyon kawai shikenan, sai na cire shi, but ba wai don ku ba. So ina godiya sosai da anti, ina godiya big aunty ta damu tun jiya take kiran waya na, ta ce da akwai wanda dan yin cire da na cire, da naga suna magana a comment, na ce ke ki rabu da su, da ba na mallakin matsa ba, Allah da ba zan cire ba. So ina godiya sosai, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, da wanda suka gwada sun damu da abin da mutane suke faɗa, dan ba gaskiya bane ba da abin da mutane suke faɗa. So Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah bar zumunci. Ku kuma da kuke, okay, to ina zuwa. Ku kuma da kuke neman aibin wani, ku da kuke neman aibin wani, Allah Ubangiji ya sa a gana ku. Tun da ba ku da aiki sai neman sharri da neman aibin wani, Allah Ubangiji ya sa a gana ku. Allah ya sa a gana ku. Shikenan, abin da kawai zan ce kenan. Kai da masifa akan ku zai ƙare, wallahi akan ku zai ƙare. Allah ya kyauta.
Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.